Wai dan sabo ko dan wani abu ba. Sannan kuma wa iba qubulil nasiha, da kin karɓan nasiha, ka zamo baka da wannan siffa na yin amma nasiha ba karɓa, shi ma kyakkyawan ɗabi'a ne. Wa talabul ulu wa hubbul jah, baka san ɗaukaka, san ka zamo wane ko san kima da daraja wurin mutane, baka da son wannan, shi ma kyakkyawan ɗabi'a ne. Ko hubbur ri'asa, san shugabanci, ko wani yuhmad bima lam yaf'al, ko ka so a riƙa yabanka da abin da baka yi ba, baka sha'awa ko yaudarwa da yaban mutane. To duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke kishiyansu na nuna kai kana da kyakkyawan ɗabi'a. La'akari da lokaci yasa muke tafiya a haka, amma muna iya kammala wannan bayanin da abin da malam yake cewa a taƙaice. Wai shin menene fa'ida? Tayyib, tayyib, tayyib. Menene fa'idan waɗannan ɗabi'u da sauransu? Menene sharuɗan ma kyakkyawan ɗabi'a? Ko da a zahiri gashi kana yi, amma baka cika waɗannan sharuɗan ba, a ƙa'ida ta shari'a baka da kyakkyawan ɗabi'a har sai ka cika su. To insha Allah in muka kira sallah yanzu sai mu kammala da shi, sai mu tashi mu sallah insha Allah. Malam, bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Tayyib. Malam yake cewa shuruɗu makarimul akhlaq, akwai sharuɗa na su kyawawan ɗabi'un ma. Sharaɗi idan babu shi ba aikin, shine ma'anar sharaɗi. Na farko da yake cewa al-ikhlasu lillahi ta'ala fi hadha al-amal, dole ne ka tsarkake Allah a zuciyarka lokacin da kake wannan abu. Wannan gaba ce muhimmiya. Dama duk ayyukan alheri sharaɗin karɓar shi ikhlasin niyya. Allah ka azurta mu da shi. Magabata suka ce shi yafi wahalar da su fiye da komai. Komai su yi domin Allah, komai su yi domin Allah, ba dan burge wani ba, ba dan ba wani haushi ba, ba dan a'a, domin yardan Allah. Wannan niyyan kaɗan ke dace da shi. Dole ya zamo kyakkyawan mu'amalar da za ka yi da mutane ko kyawawan ɗabi'unka ka yi ne domin Allah, ranar alkiyama ka samu ladanka a can, amma ba wai dan mutane ko dan nan duniya ba. Na biyu, an takuna al-akhlaq nabi'a min alkitabi was sunnati. Dole ne waɗannan kyawawan ɗabi'u su zamo sun fito ne daga Alkur'ani da sunna. Wanda shi ɗabi'a shi in ya zo dan kyawawan ɗabi'a, in ya zo ruku'u yake yi dan ya gaida kai, wannan ba kyawawan ɗabi'a ba ne. A ce wani a tsaye yake gaida ni, ba ladabi. Wani shi ko sai ya zo ya durƙusa da goshin shi a gabana.
Kafin ya gaida ni. Shi ya fi kyawawan ɗabi'a. Ba a yin hukunci da kyawawan ɗabi'a idan aka fitar daga cikin shari'a. Wannan ba kyakkyawan ɗabi'a ba ne. Mun ɗan faɗi kwatankwacin haka ɗazu. Fala yakunu sahibul khulq na. To waɗannan sharuɗa guda biyu dole ne a tsare. Nan ƙarin bayani yake cewa wa an takuna al-akhlaq wifqa ma jaa fil kitabi was sunna wa fi dhalika tahzir. Yawa wannan gaba ce muhimmiya, dole ne akhlaqun su zamo sun dace da alqur'ani da sunna. Sai yake cewa wa fi zalika tahzir, a cikin wannan akwai waɗansu tsawatarwa da zai biyo baya. Man wada allin fi mawdi'i shidda, ga wanda ya ɗauki sauƙi ya sa shi a wurin tsanani. Wannan tambihin muhimmi ne, mutum ya ɗauki sauƙi ya sa shi a wurin tsanani. Kaga ana shirka, hankalinka ya tashi, amma kai baka damu ba, saboda an saba ana yin hatumomi da talasimai, hatimin Annabi Yusuf, hatimin Annabi Dauda, kamar da ake cewa. Kai baka damu ba, kana mu'amala da mutumin, ku zauna ku yi hira, ku ci abinci tare, ku komai tare da boka, tare da mai matsafi. Ka sa sanyi a wurin tsanani. A lokacin da aka tura sahabin Annabi ya zamo mai hukunci ko mai da'awa a ƙasar Yaman, ɗaya daga ciki Abu Musa al-Ash'ari ya ziyarce shi, sai ya ga an kamo wani, ya ce waye wannan? Aka ce ɗan sihiri ne. Ya ce wallahi ba zan zauna ba sai an zartar mai da hukunci, sai an kashe shi. Baƙo ne daga wani wuri ya taho. Ya ce shi ba zai zauna ba a garin nan, ya ma zauna ma a ƙasa, cewa ga shi ya zo a bashi wuri ya sha ruwa, ba zai bai ce sai an je an gama da wannan mutum. To sanya sanyi a wurin tsanani ba cikin makarimul akhlaq ba ne, kuma da yawan mutane na wannan zato. Abu ga laifi ga ɓanna na gudana, amma sai a ce ka yi riƙa yin sanyi, ka riƙa abin nan ɗin mutane ku bi. A'a, ba an ce ne da'awa ba za a yi sanyi ba, a'a, a inda ɓannar take kuma kana da ikon yin fushi kaki, kamar wanda gobara tana ci ne saboda sanyin jikin shi, a kawo ruwa, a kawo ruwa, yana tafiya yana sanda saboda sanyin jiki. Ba a wurin sanyi ba ne wannan. Ya je ɗan ɗibo ruwa kaɗan a kofi, kar ya tsananta, ya je ɗauko bokiti, hankali yana dawowa. Haina jin kowa ma bige shi zai dan haushi ko? Kenan komai da wurin shi. A wurin tsanani ai tsanani, nan wurin kashe wuta ne, za a tafi da gudu ne a je a ɗibo, ko baka gudu a ranar ka yi, ka je ka ɗibo ruwa da gudu ka taho. Irin wannan ai ko da ruwan ɗan garuwa ne da ya ɗibo haka zai siya, za a ɗauka a tafi, daga baya a sulhunta, saboda abin gaggawa ne, abin garaje ne ya taso, ana so a kashe da sauri. Ba a yi kwana 7 ba za ni wani wuri akan hanya nan kan babban titi, na ga an haɗa gosulo, wani ya fito yana ta bin motoci, akwai mai abin kashe wuta, akwai mai abin kashe wuta, ko ma nawa ne ne kawo, duk da ya siya ne dan motar shi. Wani wata mata ce nan ta rufe gilashin ta, kuma an yi hatsari ba ta iya buɗewa, gashi ba ta mutu ba, ana so a fito da ita amma ta abu ya ƙi yiwuwa, ga mota ta fara kamawa da wuta. Kaga wannan ko ta yaya ko nawa ne ne ma ka gani, ka ɗauka a je a kashe tukunna, a tserar da rai tukunna. Nan wurin gaggawa ne da zafi ya zo, amma wurin sanyi kuma da wurin shi shi ma sai a yi. To shi yasa ɗaukan wannan asa a wurin wannan kuskure ne, kuma da yawa ana yi, shi yasa ma muka tsaya muka ƙara bayani akan wannan. Wastiqdamul kadhib, kuma yin amfani da ƙarya limaqasid hasana wa ghairu zalika, da amfani da ƙarya domin kyakkyawan abu, shi ma bai daga cikin kyakkyawan mu'amala. Wannan gaban ma ana jahilta al'amari a ciki, sai a yi ƙarya a ce menene ma ƙa'ida ce ma suka zamar da ita, alghayatu tubarrirul wasila, Gaya na barrantar da hanyar da ka bi domin ka kai ga abin. Tunda niyyanka ka shiryar da wannan, to duk hanyar da ka bi domin shiryar da shi, ka haɗa mai ƙarya, ka je ka rubuta wani littafi kai mai suna wai Sun Mahtadaitu, wai sannan na shiryu, Sun Mahtadaitu. Aka yi ta zuba ƙarya tun daga farkon littafi har ƙarshen littafi, gashi da girma, ƙarerai ne gaba ɗayan shi. Wai shi da Ahlus sunna ne, ya je kaza sai ya gana kaza, ya tambaya aka ce kaza, ya ta har dai daga ƙarshe dai ya ba mu labarin yadda ya zamo ɗan shi'a. Wani wai shi Tijjani As-Samawi, ko da yake kun ce haramun ne ambatan suna ko? To mu bar shi haka, ba a san wa ya rubuta sunan littafin ba, wani littafi ne kawai. Amma dai in kun shiga cikin ɗaliban ilimi za su yi muku dariya, ku ce wai haramun ne ambaton sunan maɓannata. In kun shiga birnin ilimi za su yi muku dariya cewa a ina ka koya maka wannan, bayan muna jin tabbat ya da abi lahabin wata, ga sunan shi nan an faɗa mana. To ala ayyi halin dai ba ma shine mahallinmu ba. Amfani da ƙarya da ake cewa ɗin nan, Ahlus sunna ba su karɓe shi ba ko kaɗan. To yana daga cikin abubuwan da na ke so in ba mu shawara daga ƙarshen wannan zama namu shine la'alla inda ƙamshin gaskiyan ƙila saboda rauni na ɗan adam, dokoki sun fi miliyan akan kowane musulmi ai sun fi miliyan dokoki a babin tsarki, a babin sallah da gyaranta, a zamantakewanka da iyali, a kasuwancinka, a mu'amalanka da shugabanka, a komai ka ɗauko sun fi miliyan 1 a kanka. Don haka dole ne ka karya wata akan kuskure, baka sani ba ko baka tuna ba ko wani abu irin wannan. Wannan dole ne. Ta yiwu ku zo ku wuce wasu jama'a ba ku yi musu sallama ba, abin kanka ya ishe ka, kana tunanin wani abu, kai kuma an sa maka ido a unguwa, kai kuma baka ma sani ba, baka san an sa ma ido ba, amma su sun sa ma ido, ka zo ka wuce baka yi musu sallama ba, sun cafke guda ɗaya. Ma'afis, an samu ma'afis ɗaya baya ma mutane sallama. Ta yiwu haka ya faru. To wannan hadisin zai taimaka mana mu yawaita tunawa menene sunna akan sha'anin yin sallaman nan. Hadisi ne da aka samu daga Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara musu yadda da shi da mahaifin shi, yake cewa anna rajulan sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul Islami khairun, wani musulunci yafi alheri? Kala yake cewa na farko tut'imu ta'ama, ka riƙa ƙoƙarin ciyar da abinci, ko da naira 5 kake da shi ko naira 50, in zai iya ba wani abinci ka bashi. Sai dai waɗannan yaran da suke almajirci a kan titi, na fi ba ku shawaran ku ba su abin amfani kamar sabulu, ko ku ba su abincin, ko ku sai musu wani abu, amma ba na ba ku shawaran ku riƙa ba su takardar kuɗi, gara ku ba su abincin ko wani abu. Amma ga waɗanda suke manya da suka mallaki hankalinsu ba laifi. Wa taqra assalama ala man arafta wa man lam ta'rif, kai ta yin sallama ga kowa, ga wanda ka sani ma da wanda ma baka sani ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya zama muku ado na gaisuwa. Wannan haka Ahlus sunna suke, ko da yaushe ku ta gaida mutane kawai, ku yi ta musu sallama, ko ka san shi ko baka san shi ba. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko ina ku yi ta sallama. Wannan raya sunna ce da aka kaurace ba. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. A wani hadisin mai karfafan wannan har ila yau, Muslim ya rawaito shi, wanda Abu Hurairah yake gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, wato ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Dole ne sharadin imani, sharadin shiga aljanna imani. Wala tu'minu hatta tahabu, ba kuma za ku iya yin imanin ba sai kun so juna.
Sai kun so juna.